على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wannan fasali kenan.
ومن دلائل نبوته
Yana daga dalilan annabta tasa
وعلامات رسالته
da alamomin manzancinsa.
ما ترادفت به الأخبار عن الرهبان والأحبار.
Abinda labarai suka bibi juna da shi ga manya-manyan bayin Allah masu bautar Allah a addinin Nasara da kuma gingin-gingin ɗin malaman Yahudawa
وعلماء أهل الكتب
da sauran malaman ahlul kitabi.
وصفته
Min sifati, na daga sifar shugaba sallallahu alaihi wasallama da sifar al'ummarsa
وصفة أمته واسمه وعلامته
da kuma bayanin sunansa da alamominsa
وذكر الخاتم الذي بين كتفيه
da ambatan tambarin annabta wanda yake tsakanin kafaɗinsa guda biyu.
وما وجد من ذلك في أشعار الموحدين المتقدمين.
Da abin da aka same shi cikin wancananka na daga waƙe-waƙen nan na bayin Allah ahlul fatra, waɗanda Ubangiji ya jibinci shirya su kai tsaye ba tare da wato sun zama cikin mabiya wani annabi daga annabawa ba, daga su Larabawa. Ubangiji ya zazzaɓi ba'alinsu, ya haska musu hasken imani, ya zama tun kafin bayyana shugaban sun zama a bisa addinin tauhidi. To ire-iren waɗannan bayin Allah kusan babu ɗaya daga cikinsu face sai da ya albashara da bayyana Sayyidina Rasulullahi. Shine yanzu nan za a ɗan farfaɗe su.
من شعر تبع.
Kamar waƙar Sayyidina Tubba'u,
وأوس بن الحارثة.
wanda shi Tubba'u an yi saɓani a kansa. Wasu suna cewa sarki ne, wanda su suka fi yawa. Wasu kuma suna cewa annabi ne, wanda Amirul Jeshi ya ƙarfafa haka. In kuma za mu yin tafsili a cikin wannan ta haƙiƙi, wato shi Tubba'un ba guda ba ne. Akwai Tubba'u na farko, Tubba'u babba, wanda shi ne annabin Allah ɗin, shi ne ma'aikin Allah wanda aya take ishara zuwa gare shi, inda Allah yake faɗa: kadzabat qablahum qaumu Nuhin wa ashabur rassi wa thamudu wa adun wa fir'aunu wa ikhwanu lutin wa ashabul aikati wa qaumu tubba'in kullun kadzaba ar-rusula fa haqqa wa'id, a cikin suratu Qaf. To wannan qaumu tubba'in da Allah yake faɗa, ana magana akan sayyidina Tubba'u babban, Tubba'ul Akbaru, wanda shine annabin Allah kuma jakadan Allah, wanda Allah ya jeranto shi a tsarin sauran manzanni a wannan jere na aya da Allah ya kawo. Nan kuma wanda ake magana a nan ba shi Tubba'un babban ake magana ba, wannan ana maganar Tubba'u ƙarami, Tubba'ul Asghar, wanda sarki ne shi, sarkin Yaman ne. Shi ne wanda aka je aka kai masa ƙarar irin yadda Yahudawa suka bararraje a birnin Madina, suke nema su murƙushe Larabawan. Da ya taso, a maimakon ya zo ya yaƙi Yahudawan ya gyatta musu zama kurin, sai ya ɗauro ɗamarar cewa Madina ma gaba ɗaya zai tashe ta. Shine da ya zo ya durfafi Madinan, ya zama Allah bai ba shi nasara ba. Aka buga, aka buga tsawon rana, Sai da dare aka tsaye da yaƙi, bai yi nasara ba. Cikin dare kuma cikin hukuncin Allah, irin karimci na mutanen Madina, sun buga yaƙi da shi da rana, da daddare kuma sai suka kawo masa garar baƙi. Da gari ya waye aka sake ɗaura ɗamara, nan ma har zuwa dare, sai da ya zama duhu ya yi ba za a ga me ake ba, aka tsaye da yaƙin. An sake gama wannan shi ma suka sake shiryo garar baƙi suka kawo masa, sai da aka yi haka har rana uku. To shi ne fa da aka yi haka har rana ta uku nan, kuma shi akan kansa sai kunya ta kama shi cewa anya yanzu waɗannan mutanen da su yaƙe ni da rana, da daddare kuma su shirya min wannan goma ta arziki, waɗannan ababen yaƙa ne. Sai ya sauya ra'ayi, sai ya nemi cewa a tattaro masa manyan Madina, yana so zai zauna da su ya sasanta. A wannan zuwan da suka yi gabansa, akwai daga Ausu akwai Uhaihatu ibnul Julahi, da kuma su Yahudawa akwai Bunyamin al-Qurazi, shi ya wakilci Yahudawan Madina. Su kuma Ansaru Uhaihatu ibnul Julahi shine ya wakilce su. Suka zo shi Uhaihatu ibnul Julahi sai masa magana da yaren ƙabilanci, sai ke cewa to mu fa mutanen ka ne. Yana nufin shi Balarabe ne, su Larabawa ne. Shi kuma wannan ba Yahude sai masa magana da abin da Allah ya saukar a littattafansu, sai ke cewa kaga wannan garin, ko shekara nawa za ka yi kana ya ƙasa, Allah ba zai baka ikon ka shiga ciki ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda wannan birni ne na wani annabi babba wanda Allah bai halicci irinsa ba, a nan zai zo ya tare in Allah ya bayyanar da shi. Ce don haka Allah ya riga ya lamunce kariyar wannan garin, baka da yadda za ka yi da wannan garin. To shi ne fa da ya ji wannan bayanai daga su Yahudawa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, shi a nan take ma ya imani da ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi sallam. Shi ne har ya ƙera wasu baituka na yaban shugaba inda yake sarrahawa da imaninsa da ma'aikin Allah. Yana cewa shahidtu ala Ahmadin, saboda waƙa ce, kana da dama ka ce Ahmadin ba Ahmada ba. Shahidtu ala Ahmadin annahu nabiyyun minallahi barin nasab. Na tabbatar cewa Sayyidina Ahmadu annabi ne na Allah mahaliccin rawuka. Falau madda umri ila umrihi la kuntu waziran lahu wa ibn am. Yace ina ma da Ubangiji zai miƙa shekaruna ya zama na cimma rayuwar ma'aikin Allah. Ce ta da na zama na hannun damar ma'aikin Allah, na zama cikin waziransa ko na zama cikin danginsa, na zama ɗan ammansa. Wajahattu bisayfi a'da'ahu wa farrastu an sadrihi kulla gham. Ce da ina nan san da ma'aikin Allah zai bayyana, da na shiga cikin rundunarsa, na yi jihadi, na yaƙi maƙiyan shugaba sallallahu alaihi wasallama da takobina, in kuma yaye duk wani abin damuwa da ɓacin rai gabarin ƙirjin ma'aikin Allah. Lahu ummatun summiyat fi zabur wa ummatu hiya khairul umam. Ce yana da al'umma da Allah ya zaɓa masa su, wanda a cikin zabura ma Allah ya ambace su, ya yi jinjina gare su, kuma Ubangiji ya sifanta da cewa su ne fiyayyar al'ummatai da Allah zai bayyana a wannan sarari. To wannan shine Tubba'un, kuma abin da yake faɗa akan ma'aikin Allah kenan. Tubba'u na biyu, ko ka ce Tubba'u ƙarami, sarkin Yaman. Amin, amin.
أوس بن حارثة.
Haka na Ausu ɗan Harisata, wanda shine kakan mutanen Madina. Ana cewa jikokin Ausu ne da Khazrajin. To su Ausun shine wannan Ausu ɗan Harisatan, wato kakan Ausawa na Madina. Shi ma ya kasance daga ahalul fatara, muwahidai waɗanda Allah ya zaɓe su, Ya musu baiwa da ɗayanta Allah da kuma imani da Sayyidina Rasulullahi tun kafin bayyanarsa. Albarkacin maƙotakarsu da Yahudawa sai ya zama sun samu cikakkun bayanai na Sayyidina Rasulullahi kamar da suka zo a cikin Attaura da Injila. Da aka ya zama hatta a cikin hudubobinsa ko a sauran zantukansa yana yin albishara da bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وكعب بن لؤي.
Haka na Kabu ɗan Lu'ayyu, kakan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana daga muwahhidai na ahlul fatara wanda Ubangiji ya shirye su kai tsaye ba tare da wata wasiɗa ba, ya ɗora su akan doron addinin musulunci, suka yi imani da Allah shi shi kaɗai, kuma suka yi imani da Sayyidina Rasulullahi tun gaban bayyanarsa. Kuma kamar da bayaninsa ya gabata a waccan shekara a bayanin nasabar shugaba, shugaba ne a cikin Larabawa wanda irinsa suna da ƙaranci. Akwai al'amura na alkhairi da dama wanda shi ya assasa su a cikin Larabawa. Hatta Juma'a dai, ranar Juma'a ita shine asalinta, shi assasa ranar Juma'a, ya mayar da ita ranar dandazo, a yi taro, yau mutane huɗu ba. To saboda wannan dandazon da yake tattara mutane a taro a cikinta, shine ya ba ta sunan Juma'a, wato ranar taro. In an taru kuma me ake yi? Zai musu huɗuba ne, ya kwaɗaitar da su imani da Allah, ya musu nasihohi abin da ya shafi lamarin rayuwarsu, kuma ya musu albishara da bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وسفيان بن مجاشع.
Daga irin abin da yake faɗa a cikin huɗubarsa ko hudubobinsa, yana cewa amma ba'du fasma'u wa ta'allamu. Yana cewa bayan abin da ya gabata, to yana neman duk mahalartan nan su tara hankalinsu, su saurare shi, su koyi ilimi daga gare shi. Wafhamu wa'alamu, ku fahimci abin da zan faɗa, ku kiyaye shi. Lailun sajin, dare dare ne, ita dai rayuwa dare ne mai tsananin duhu. Wani Harun dajin, da kuma rana wacce take mai haskakewa ƙau da haske. Wal ardu mihadun, duniya kuma shimfiɗa ce wacce Allah ya shimfiɗe ta. Was sama'u bina'un, sama kuma gini ne wanda Allah ya ɗaukaka shi ya shilla da shi. Wal jibalu autadun, duwar watsai kuma Allah ya sanya su taraku ga ita ƙasar. Wan nujumu alamu, taurari Allah ya sanya su ne alamomi ga matafiya a cikin dare, kuma alamomi wanda da su ake shaida jihohi a cikin dare. Har zuwa inda yake cewa addaru amamakum, ga lahira nan a gabanku. Wazzannu ghairu ma taquluna, kuma abin da ake zato wanda shi zai tabbatan ba shine abin da kuke shata kuke faɗa ba. Haramukum zayyinuhu wa azzimuhu, wannan harami naku na Makka ku ƙawata shi, ku girmama shi. Fasa ya tilahu naba'un azimu, da sannu labari mai girma zai zo a cikin wannan harami na Makka. Ya daɗa fito da wani labari yake nufi, yake cewa wa sai ya kharuju minhu nabiyyun karimu, da sannu wani annabi babba mai girma a wajen Allah zai fito a wannan harami na Makka. To shine abin da alƙali yake ishara zuwa gare shi, wannan albisharar tasa da bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi wannan a hudubobi, yayi a cikin waƙe-waƙensa. Daga ciki akwai wani baiti wanda a cikin wata ha'iya tasa yana faɗa, yana cewa ala ghaflatin yatin nabiyyu Muhammadun fa yukhbiru akhbaran saduqan khabiruha. Yana cewa a bisa gafala daga Larabawa, Ubangiji zai bayyanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya dinga labarta musu labaran da babu wani mahaluki da ya san su, kuma magaskaci ne a cikin waɗannan labarai da zai labarta, kuma shi ne gwanin sanin waɗannan labarai. To wannan sai na Ka'abu kenan ɗan Luwayu, kakan ma'aikin Allah, wanda yake tara mutane duk juma'a ya musu wa'azi, ya kwadaitar da su imani da Allah, ya musu albishara da bayyana sayyidina Rasulullah. Ba'alinsa ya same shi ta kan ilhami, ba'ali kuma ya same shi daga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Amin, amin, amin.
وسفيان بن مجاشع.
Haka na irin albishara wacce Sufyanu dan Mujashi uye da bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine kakan sahabin nan sananne a Qara'u dan Habisu, kuma shine kakan mawaƙin nan shi ma shahararre Farazdaq. Shine wannan Sufyan dan Mujashi'u, wanda a cikin waƙoƙinsa yake ta tunƙaho yana fariya da shi. Shi kuma ya je wata unguwa daga unguwannin ƙabilar Banu Tamimi, sai ya samu wata boka, mutane sun yi dafifi, sun yi cincirundo, an kewaye ta tana zuba. Shi ne daga cikin abin da take shaida mutanen nata, tana cewa: al'azizu man walahu, waddalilu man khalahu, wal mafuru man walahu, wal mauturu man alahu. Tana cewa maɗaukaki ko buwayayye shine wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya rungume shi, ya ƙaunace shi. Wazdalilu man khalahu, ƙasƙantacce wulaƙantacce kuma shine wanda ma'aikin Allah ya rabu da shi, ya zama ba shi ba manzan Allah. Wal mawfuru man walahu, mai cikakken rabo kuma a duniya da lahira shine wanda ya rungumi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi. Wal mauturu man alahu, tauyayye na ƙasashe kuma shine wanda yi wa ma'aikin Allah girman kai, ya ƙi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Sufyanun sai ya tare numfashin take cewa: lillahi abuki, Allah zama gatan babanki. Wai wa kike ta faɗa ne? Dan ni na faɗa muku ma'anan ne da ita damiri ta amfani, ba ta sarraha waye wanda take nufi. In ya so ka, ka gama arziki duniya da lahira. In ya ƙi ka, ka gama taɓiya duniya da lahira. In ka so shi, ka gama rabota a duniya da lahira. In ka ƙi shi, ka gama taɓewa a duniya da lahira. To bata ambaci kowaye ta fito da shi ƙarar ba, sai ta numfashin take cewa: Allah zama gatan babanki. Waye shi ne wannan da kike ta faɗa? Sai ta ci gaba da kirari, ta ce: sahibu hudan wa ilmin wa batshin wa hilmin wa harbin wa silmin wa ra'asin ra'usin, har zuwa ƙarshe. Ta ce: ai wannan da nake nufi ma'abocin shiriya ce, ma'abocin ilimi, ma'abocin danƙa a fagen dagar yaƙi, ba sadauki kamar sa, kuma ma'abocin nauyin hankali, ma'abocin yaƙi in an takalo shi, ma'abocin zaman lafiya in ba a takale shi ba, ma'abocin shugabanci wanda ya mamaye kowa. Ta ci gaba tana ta wannan kirari, sai ya sake taron numfashinta, sai ya sake faɗa: lillahi abuki, Allah zama gatan babanki. Man huwa, wai waye shi ne? Ƙalat, to a sannan sai ta ce: nabiyun mu'ayyadun qad atahinu yujadu. Ce annabi ne wanda yake ɗan gatan Allah, abin ƙarfafa da ƙarfin Allah, kuma lokacin samunsa ya zo. Wadana awanu yuladu, zamanin haihuwarsa ya zo dab. Yub'asu ilal ahmari wal aswadi, in ya bayyana Allah zai aiko shi zuwa jinsin bil'adam baki ɗaya, da farare Da baƙaƙe da jajaye baki ɗayansu. Bi kitabin la yufannadu, za a aiko shi da littafi wanda yake gagargasa, wanda ba za a iya ƙure shi ba. Ismuhu Muhammadun, sunansa kuma Muhammadu. To shine tun daga sannan shi Sufyan ɗan Mujashi'u da ya ji wannan, shi ma ya yi imani da Allah, ya yi imani da Sayyidina Rasulullahi ɗin. Kuma saboda wato kwaɗayin, sai wani kwaɗayi da aka haifa masa ɗa, sai wani kwaɗayin cewa ko ya zama wannan Muhammad ɗin da ake faɗa, sai ya sa masa suna, sunan shugaba. Da aka haifa masa ɗa, tun da ya ji wannan albashara sai ya ce to ai yaron nan Muhammadu zan sa masa, sai ya sa masa sunan Muhammadu. Aka na cikin waɗannan Muhammadai ƙwaya huɗu rak waɗanda aka yi su kafin Sayyidina Rasulullahi, wanda kowane ɗaya daga cikinsu irin yadda wannan ya ji labarin nan na shugaba ya yi kwaɗayin ina ma a ce ɗansa ya zama shi ne ya sa sunan. To kowane daga cikin hudun nan abin da fa sa ya sa sunan kenan. Har zuwa lokacin da mai gurin ya zo, masu tabarmi kuma kowa ya naɗe. Sallallahu alaihi wasallama. Amin, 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 amin.
قس بن ساعدة.
Haka nan albasharar Ussu ɗan Sa'idatal Iyadi, wanda shi ma balarabe ne muwahhidi, ya yi imani da Allah, ya yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma shi ya yi sa'a ma har ya yi zamani guda da ma'aikin Allah ɗin, duk da bai shaida ma'aikin Allah ɗin ba. Ya yi neman mai gatari da ma'aikin Allah yana cewa ya ga Usu ɗan Sa'idatal Iyadi a suƙu Ukas a lokacin da yake huɗu ba, ma'aikin Allah ya ce ya taɓa ganinsa har sau biyu. Shi kuma daga irin huɗubar tasa wacce lokacin da ƙabilarsa suka zo wajen ma'aikin Allah suka imani da shugaba ƙarƙashin Jarudu, ma'aikin Allah yake tambaya sai yake cewa ko kun san a ƙabilar nan ta, ko kun san Ussu ɗan Sa'idata? Sai Jarudu yake cewa ya Rasulullahi sani kai. Ya ce aini shine babban abun koyina, ba wanda nake bi sau da ƙafa kamar sa. Ce kuma ba ni ba, duk ƙabilan nan tamu ta yarda da shi, ta sallama masa, ta miƙa masa wuya. Ya faɗi ba'alin mahasininsa. Sai ma'aikin Allah yake cewa na taɓa ganinsa a kasuwar Ukas yana huɗuba, amma ni yanzu ba zan iya kiyaye wannan huɗubar da na taɓa jin sai na yi ba. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni ma na halarce shi kuma ni na kiyaye abin da yake faɗa. Sai yake tuna wa ma'aikin Allah irin huɗubar ta Usu ɗan Sa'ida ta ɗin, inda yake cewa ya ayyuhan nasu isma'u wa'u, ya ku mutane ku kasa kunne ku saurare ni ku kiyaye abin da zan faɗa. Wa idza wa'aytum fantafi'u, in kuma kuka kiyaye abin da zan faɗa ɗin to ku yi ƙoƙarin ku yi amfani da shi. Innahu man asha mata, haƙiƙa dai lamarin duk wanda ya rayu to ko ya mutu. Wa man mata fata, wanda kuma duk ya mutu shikenan ya tafi kenan, ba shi ba komowa duniya. Wa kullu ma huwa atin atin, kwanda sanin cewa kuma nisan jifa ƙasa zai faɗo, duk abin da yake mai zuwa ne to sai ya zo ɗin. Matsarun wala batun, ita dai duniya in ka kalle ta gaba ɗayanta bata wuce ruwa ba da tsirrai. Wa arzakun wa aqwatun, da nau'o'i iri-iri na arziki da kuma nau'o'i daban-daban na abinci. Wa aba'un wa ummahatun, da iyaye maza da uwaye mata. Wa ahya'un wa amwatun, da sauran rayayyu wanda suke yawo a bayan ƙasa da kuma matattu wanda an binne su a kaburbura. Wa jam'un wa ashtatun, da rundunoni da kuma ɗaiɗawa.
Wa ayatun ba'da ayatin, da ayoyi masu nuna girman Allah aya bayan aya. Inna fis sama'i la khabaran, ce haƙiƙa wallahi a cikin sama akwai labarai. Wa inna fil ardi la'ibaran, ce a cikin ƙasa wato a duniya akwai ce iznaci. Lailun dajin, ga dare wanda Allah halicce shi mai tsananin duhu. Wa sama'un zatu abrajin, ga sama wacce Allah ya luluƙa da ginanta ma'abociyar burjai. Wa ardun zatu artajin ko ritajin, da kuma ƙasa ma'abociyar lunguna. Wa biharun zatu amwajin, da koguna ma'abociyar cika da kumfa ta ruwa. To haka ya ci gaba ya ci gaba yana wannan huɗuba har zuwa lokacin da yake albashara da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda yake fara albashara da musulunci ke cewa inna lillahi dinan huwa ahsanu min dinikum alladhi antum alaihi. Ce haƙiƙa Ubangiji yana da addini wanda ya fi wannan addini na bautar gumaka da kuke a kansa, ya fi shi kyau. Wa nabiyan qad hana hinuhu, da kuma wani annabi mai girma wanda Allah zai aiko shi a cikinku, wanda ina ganin lokacin bayyanar tasa yayi. Wa azallakum awanuhu, zamaninsa ya inuwance ku. Fatuba liman amana bihi fahadahu, haka wanda duk ya imani da shi Allah shirye shi saboda albarkacinsa, to albishirinsa. Wa wailun liman khalafahu wa asahu, kuma azaba ta tabbata ga wanda ya saba wannan annabi ya kafirce da shi. To har zuwa ƙarshen huɗubar tasa. To wannan shine albisharar da Ussu ɗan Sa'idata daga irin albishirce-albishircen da ya da sayyidina Rasulullahi, wanda alƙalin yake nuni zuwa gare ta shi ba.
وما ذكر عن سيف بن ذي يزن.
Haka na irin abin da aka ambata na albisharar manzon Allah sallallahu alaihi sallama wacce ta zuwa cikin labarin Saifu ɗan Ziya Zanu sarkin Yaman, wanda shi kuma a bayan waƙiya ta Ashabul Fili ba samu abin da suke nufi ba a kan birnin Makka, amma sai da ya zama sun wabce ƙasar Yaman akan hanyar shi Abraha ta komawa, wato ba Abraham ba, rundunoninsa ta komawa suka karɓe ko ta zuwa kenan, don duk wanda ya zo maka Allah bai bashi ya fita ba.
وغيرهم.
Kafin su ƙaraso Makka sun fara yada zango a Yaman, saboda ko mafi kaɗa ko za ka ga wato da ita Yaman da Habasha suna a nahiya guda ne. Naka inda ya fara dira a cikin ƙasashen Laraba da ya taho daga Habashan shi Abraha, wato ƙasar Yaman ce, suka kuma mamaye Yaman ɗin. To hatta bayan Allah ya halakar da su ɗin, irin rundunonin da ya bari da zai bar Yaman sun ci gaba da mamaye ƙasar Yaman har zuwa lokacin da aka haifi shugaba sallallahu alaihi sallama. Aka yi shekara 2 da haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, Ubangiji ya bullo da wannan sarki Balarabe a ƙasar Yaman wanda ake kira Saifu ɗan Ziya Zanu. To shine fa ya ɗaura tutar fatattakar Habashawa daga Yaman, kuma Allah ya ba shi nasara bayan cikar shekara 2 da haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine da ya samu wannan nasara gagaruma, Laraba duk inda suke sai suka ji wannan nasara tasu ci, wata ƙasa ce tasu wacce Hausawa suka zo suka mamaye. To kuma wani balaraban ya zo ya fatattake su ya sake komo da ita hannun Laraba. Da aka sai aka dinga yin ayari ana dodo dodo ana zuwa ana taya shi murna. To su ma mutanen Makka ya zama su ne ma a sahun gaba, don su aka yi waƙi'ar Ashabul Fili a garinsu. Da aka su ma suka shirya tawaga ƙarƙashin jagorancin kakan ma'aikin Allah Sayyidina Abdul Muttalibi, ya ja ragamar Ƙuraishu, mutanen Makka, shi ma suka je suka yi masa murna. Da suka je, ya tambaye su daga ina suke, suka yi masa bayani daga Makka suke. Ya fara yi musu jirwaye na albishara da bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma ya bar abin a lulluɓe, ya ce to aje a kai su masauki. Irin ƙasaita da mulki na irin wannan lokaci, da ya je ya sauke su, ba shi ya waiwaye su ba sai bayan wata guda. Bayan wata guda ya ce ina mutanen nan da suka zo daga Makka? Ya ce aje a zo min da su. Ce amma in kun zo da su, ku fara shigo min da babban nasu. Sai aka fara shigo masa da Sayyidina Abdulmuttalibi, suka fara ganawa a keɓe. Ya dinga masa muƙaddimatu na albishara da Sayyidina Rasulullahi, yana faɗa wannan gari naku akwai wata babbar ajiya ta Ubangiji tabaraka ta'ala, zai bayyana ma'aiki ne na Allah wanda Allah bai taɓa yin irinsa ba. Zai taso tsakanin iyayensa guda biyu, amma yana ƙarami, uban tun yana ciki uban Allah zai karɓe shi, mahaifiya kuma yana ƙaramin yaro Allah zai kira ta, zai taso yana maraya. Kakansa zai rungume shi ya zama a makwafin iyayensa. Daga nan kuma baffansa shi zai jibinci renansa. Ga irin kamanninsa, ga irin kamanninsa. In ya je ya tsaya, sai na Abdulmuttalibi shi ma ya fahimci inda bayanan suka sa gaba, yana jin cewa ɗan nan nasa shi ake magana, sai ya sake zunguro shi, sai ya nemi ya ƙara masa bayani. In ya je ya yi bayani, ya yi bayani, kai da a ƙarshe dai ya ce ka ga in taƙaita maka, ɗanka ne, ce kai ne kakansa. Ya ce tabbas abin da ka faɗa haka yake. Ya ce akwai, ya faɗi tun daga asalin ma auren Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu Zuhuriya, ya kwashe ya gaya masa, ya ce gashi yadda na ƙudura auren iyayensa, gashi yadda Allah ya kira su kamar da ka faɗa ɗin, gashi yanzu yana hannuna, ni nake renansa, ni nake kula da shi. To ya masa wasici, ya ce to ka kula da shi, wannan ajiya ce ta Allah, kaka bincinawa sauran ayarin nan naku, ya ce kaka gaya musu, ya ce saboda in su ba su yaƙe shi ba, ya ce to ‘ya'yansu sai sun yaƙe shi. Ya ce kuma kai kaffa kaffa daga sharrin Yahudawa game da shi, ya ce in Yahudawa suka gane shi to ba za su taƙaita wajen ƙulla sharri gare shi ba. Shi ne yasa aka shigo da ragowar, ya yi musu bayanin sama-sama yadda ba za su fahimci inda ya sa gaba ba, kuma da ya yi musu sallama ya haɗa goma ta arziki kowane ɗaya daga cikinsu, saboda darajar manzan Allah da zai fito a cikinsu, kowanne a cikin 'yan ayarin nan sai da ba shi raƙumi guda 100. Raƙumi 100, bawa namiji guda 10, kuyanga guda 10, riɗili 10 na azurfa, riɗili 5 na zinari. Shi kuma Abdulmuttalib ya ninninka masa ninkin ba ninkin. Duk saboda me ya musu wannan? Saboda wato dangin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shine isharar da alƙali yake ishara zuwa gare ta ta bishara ta Saifu ɗan Ziya Zanu wacce da Sayyidina Rasulullahi.
وغيرهم.
Da waninsu.
وما علم به من أمره زيد بن عمرو بن نفيل.
Amin. Haka na abin da Zaidu ɗan Amru ɗan Nufailu ya sanan na daga lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma ya taso, shi ma sai Allah ya zaɓa masa tauhidi, bai bi Laraba akan bautar gumaka ba, ya zama a bisa ƙoƙarin mamaran addinin Annabi Ibrahim, ya dinga yawo ƙasa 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 ƙasa, Inda manyan malaman Yahudu da manyan malaman Kirista suke, yana laliban ko zai samu ɓarɓashin addinin Annabi Ibrahimu Hanifiya. Har dai wata rana Allah ya kai shi ƙasar Sham, ya gamu da babban malaminsu. To malamin nan nasu shine yake gaya masa, yake cewa to ai kai wato neman mai gatari kake. Ya ce kaga duk malaman Yahudawa nan na wannan lokaci da malaman Kiristocin nan na wannan zamani, ya ce mafi yawancinsu in ka je ba addinin Annabi Ibrahimu za ka samu ba, wani shirbicin za ka samu a tare da su. Ce amma addinin Annabi Ibrahimu, ya ce ka baro shi a gida. Ya ce dabu muke yanzu da bayyanar annabin da zai farfado da addinin Annabi Ibrahimu ɗin, ya ce kuma a garinku yake. Ce don haka nasiha ta gare ka, yi maza maza ka koma gida ko ka riski bayyanarsa sallallahu alaihi wasallama. Shine daga nan ya tattaro ya nasa ya nasa ya komo Makka, ya zo ya dinga yin albishara da bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amin, amin.
ورقة بن نوفل.
Haka na labari da kuma albishara wacce aka samu daga Warakatu ɗan Naufalu, wanda ɗan uwa ne ga Sayyidatuna Khadija, kamar baffanta ne ko kawunta, wanda ta labarta masa irin abubuwan da take gani baƙi daga shugaba sallallahu alaihi sallama, wanda hankalinta ya so tashi, ya kwanta mata da hankali. Ya ce abubuwan nan da kike gani daga gare shi, ya ce ba wani abu ne ko daga aljan ba, ba wani abu ne na taɓin hankali ba, ba wani abu ne mai kama da haka ba. Ya ce wahayi ne Allah ya fara saukar masa. Ya yi imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kama mu haƙiƙai suke cewa shi Waraqatu a haƙiƙan lamari, in ana neman waye farkon sahabi na sayyidina Rasulullahi, waye farkon wanda ya fara imani da manzon Allah, suka ce Waraqatu ne dan Nawfal, shine farkon mumini a wannan al'ummar ta sayyidina Rasulullahi. Ya riga sayyidina Khadijan imani, ya riga sayyidina Ali imani, ya riga sayyidina Abubakar imani.